An zo an ce 'yan ta'adda ne suka dasa bom ya tarwatsa poles waɗanda suke cikin dajin da 'yan ta'addan suke a zaune. Wannan kenan. Sannan abu na gaba kuma, a gefe da kuma federal government a yanzu tana ƙarajin cewa wai ta yi shela, tana shelanta cewa ta ba da kwangila za a yi wa Arewa sola, wutar ta daban. To, abin da ya sa na dada wannan maganar abubuwa ne guda uku. Na farko shine, shin waɗancan 'yan bindigan da kamar yadda ministan wutar lantarki yake ta bayani, kuma bayaninsa mun ji, kuma wallahi mun gamsu da gaske yake yi, da ya ce 'yan ta'adda sun hana mutanen su aiki. To dan Allah, tambayar da nake so zan yi, wai jirgin nan da ya je kashe 'yan maulidi baya nan ne? Baya nan? Wanda aka je aka kashe, kun san yanzu duk sanda na tashi ina yin magana 'yan maulidi, ko wani zai ga dinga ganin maganar bata wuce. Ai in dai Yarabawa akan Abiola har yanzu ba su daina June 12 ba, ai ba zan daina maganar 'yan maulidi ba, domin 'yan maulidi da aka kashe sun fi June 12 amfani so miliyan 500. Mutum ɗaya cikin 'yan maulidin da aka kashe wallahi ya fi zaɓen Abiola da aka sauke muhimmanci a wurinmu. Saboda haka in dai Yarabawa ba su daina magana Abiola ba, ma ba za mu daina magana 'yan maulidi da aka kashe mana ba, har sai in APC ta sauka da kan kujerar mulkin Najeriya. In wata jam'iyyar ta hau, to yanzu mun san ba alhakinta ba ne, ba zamaninta ba ne abin ya faru, shikenan. Amma matakar suna nan, dole za mu yi maganar mutanenmu da aka kashe, saboda zalunci ne, an zalunce mu, kuma wallahi ba za mu gamsu da wannan zaluncin ba. Dole sai mun ci gaba da magana da tofin alatsi ne. Ina jiragen da aka ɗauka suka je suka kai wa 'yan maulidi hari a lokacin? Yanzu ga mutane nan an ce sun je wai sun sa bom a turakun wuta, kuma sannan wai ba sun hana ma a je a gyara turakun wutan, kuma sannan kurin an ci gaba da tafiya a haka. Gwamnati har tana cewa za ta creating sabuwar sola ma tukunna yanzu. Watakila yanzu ba waccan magana ake ba, waccan an yadda 'yan ta'adda sun hana gyara ba za ta gyaru ba kenan. Abin da ake so a gaya mana kenan. To in dai ta tabbata aka gaya mana haka, to ƙarya ne, da gayya aka katsa wutar, da gayya aka katse wannan wutar. In dai aka fito ana gaya mana cewa wai 'yan ta'adda sun hana a gyara wutar lantarkin Arewa, to wallahi da gayya ne. Domin a yau in ana son a kashe 'yan ta'addan da suke ilahirin gurin, sai a ɗebi jirage wanda aka kashe 'yan maulidin ne, idan guda biyu aka je da su, sai a ƙara biyu ya zama guda huɗu. Tun daga shi can ma an je an kashe 'yan baruwana bayan Allah, kuma muna sa musu ran Allah da suna aljanna. Ga 'yan iskan gari masu kashe mutane, wanda hadisai sun tabbatar da in ka kashe musulmi da gayya da ganganci, arne ne kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar musulunci. Ga arna can ma ba an ɗauki jiragen an je an tafi an je an musu komai ba, sun hana Arewa wuta da gangan da ganganci. Saboda ku kuka faɗa, ba mu muka faɗa ba. Shi yasa sai yanzu aka fara gaya mana cewa wai za a yi wa Arewa creating ma wai wata wutar ta sola. Ai kuma kun san wannan labarin, ai ba wallahi wannan labarin ƙarya ne. Ba ai ba za mu yadda da shi. Ai APC, babu abin da jam'iyyar APC za ta faɗa mana mu 'yan Najeriya mu yadda ba shi, sai abin da muka gani. In mun gani da idan mu kai mun gamsu haka ne. Amma wallahi labarin APC wallahi ba za mu yadda da shi ba, domin ha'inci na ƙarshe APC tare da suna ha'inta mu 'yan Najeriya, ba za mu gamsu ba. Saboda haka idan 'yan Najeriya, idan 'yan Arewa suka gamsu da cewa shikenan yanzu wancan wutar 'yan ta'adda sun hana gyara ta, saboda haka yanzu a yi creating solar, na rantse muku da Allah, 'yan Arewa, to babu ranar da zai wutar ku za ta dawo, babu. Kun san dalili na? Ga dalili na na farko: titin da ake yi daga Abuja zuwa Kaduna, zuwa Kano kai, shekara nawa yau ana yi? Tun zamanin Buhari, ina jin tenuwa farko ake ta wannan aikin, har yanzu ba a gama ba. Tun zamanin Fashola yana minista Works and Housing, Power and Steel, duka Fashola bai iya tausaya mutanen Arewa ya yi amfani da lokacinsa ba a matsayinsa na minista. Saboda haka aka nuna mana ƙabilanci kai tsaye, ba a yi mana wancan titin ba yadda ya kamata. Har yanzu mutanenmu suna mutuwa saboda dabashin ne a hanya. Har yanzu halin da muke ciki kenan. Wutan nefan mu, Fashola har ya mulkin sa ya gama, babu abin da ya wutan NEPA Arewa, ita ma gashi halin da muke ciki. To in dai titin da Babangida a wata 17 ko 18 ya yi sabo fil tun daga Abuja har zuwa Kano, hannu biyu mai kyau, wanda duk arewacin na kaf Najeriya ba titi mai kyan wannan titin, Babangida ya shi a wata 18 ba, wata 18 ba, shekara 18 ba. APC a yau wajen shekara 7 ta kasa gyara shi. Gyara ba drainage ina jin ko ɗaya da PDP da APC za ta yi a kan titin nan. Karce kwalta za a yi fashin faɗa wata kurin kwaltan ma akwai ta a wurin. Wacce ta kasa gyara muku titin da kurin za a karce kwalta, ita ne tana zuwa tana gaya muku cewa za a yi wutan NEPA sola saboda bayan Arewa haƙuri. Ƙarya ne wallahi, wannan magana wallahi ba gaskiya ba ne ba. Mu ba so muke ku creating sabuwar wutan NEPA ba, ku gyara mana tamu wacce ta lalace, domin daga kun ɗauke mu daga kan tunanin gyaran tamu kun kai mu cewa sabuwa kuke, kun gama raina mu wallahi. Duk yan Arewa kuka yarda da cewa ana can wai za a yi muku wuta ta sola, wallahi an raina ku. Yanzu dama APC tana neman hanyar da za ta yi campaign. Yanzu Allah ya taimake su watakila, ko kuma shaidan ya taimake su sun samu. Saboda me? Saboda yanzu titin nan na hanyar Kaduna a satin nan Nake karantawa nake gani Minista David Umahi, minista na wannan na Works, ya fito wai yana cewa ya je wai sun zauna da Julius Berger. Dan Allah ka duba, tun da Tinubu ya zama shugaban ƙasa yau shekara 2 ake magana, amma duka ba a je an zauna da Julius Berger an karkare kuɗin da ya kamata a basu su karasa wannan titin ba. Kuɗin duka naira biliyan 700 da wani abu ake magana. Biliyan 700 bai kai tiriliyan 1 ba. Amma saboda tsabar cin amana, saboda tsabar tribalism da nuna mu 'yan arewa ne ba a ƙaunar mu, Tinubu yana zama shugaban ƙasa, kowa ya sani, ya ji, duk wanda yake sauraron labarai. Abinda Tinubu ya fara shi ne ya je ba da kwangilar daga Lagos zuwa Calabar a titin da ya zagaye jihohin Yarbawa ga baki ɗaya. Abinda Tinubu ya ware naira tiriliyan 15, ba fa biliyan 1 ba, ba biliyan 700 ba, ba tiriliyan 1 ba, naira tiriliyan 15 a titi guda ɗaya. Yanzu haka ana nan ana yin sa daga Lagos zuwa Calabar. Amma mu gyaran titin wanda bai kai kwatan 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 kuɗin wannan aikin da Tinubu ya bayar a Lagos ba ya gagara APC ta yi mana. Mu ne za zo ana gaya wannan maganan? Ai iya rashin adalci mu 'yan arewa an gama yi mana a Najeriya, babu wanda ya sai fito ya gaya mana wata magana, babu shi. Kuma mutum ya hana mu magana, ƙarya. Ni na gana ma na gaya muku in mutu ka daɗe wallahi, saboda bidiyoyi na ma na ga ba sa trending sosai, dan sai na mutu za su yi trending. Ai wanda bai ji ba zai ji, wanda bai gansu ba zai gansu, a gane me kuke yi na zalunci. Wallahi na ƙagu. Saboda haka ga titi nan daga Kano zuwa Abuja ya gagara. Kuna gaya mana za ku yi mana wutan NEPA, kuna gaya mana 'yan ta'adda sun hana gyara wutan NEPA arewa saboda suna kawo ma'aikatan NEPA hari, amma kun je kun kashe 'yan maulidi a can da jirgi can, an kasa ɗaukan jirgin aje a tafi faɗa. Kwata-kwata maganganun ba su shiga kanmu ba, kuma ba mu gamsu ba. Kuma hanya ne kuke nema da za ku yi kamfen, kuma ƙarya mutum yake, ba za a ƙare mana kamfen da insecurity ba. Ba wanda ya isa ya hau mumbarin siyasa yanzu ya ƙara gaya mana wai mu zaɓe shi zai kawo tsaro. Ba ma buƙata. Ko ka hau mumbari ka gaya mana mu zaɓe ka za ka yi mana wutar sola, ƙarya, ba ma so. Wuta muna da ita mu yan arewa kawai, wacce muke malaji da ita kawai a gyara mana mu ci gaba da malaji da ita. In mun canja gwamnati muka zaɓi wanda yake son mu muke son shi, ya mana tamu, ya mana wutar gaske. Amma ku APC ba ma son taku, ba ma buƙata. Kuma ina nan akan bakana, sanatoci sun ha'ince mu, gwamnoni sun ha'ince mu, waɗanda suke da faɗa aji a arewa sun ha'ince mu. Na faɗa na kuma maimaitawa. Wannan ya rage na mutum kurum ta abin da zai faqad ma anta qad innama taqabi hadhihi alhayatid dunya, ya rage naku. Malam ya ci gaba da gaya mana wani Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an karbo daga Abu Musa al-Ash'ari kala, Abu Musa yake cewa ataitun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na je wajen annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wa huwa yastaku biswaki ratbin. Annabi ya ce na je gurin annabi sallallahu alaihi wa sallam a yayin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na same shi yana yin aswaki da aswaki ɗanye, ma'ana yana kankare bakinsa da ɗanyen aswaki. Ƙala, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, Abu Musa al-Ash'ari ɗin nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowane a cikin sahabbai masu zaƙin murya. Domin wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana ran gadi da daddare, kaji shugaban gaske. Mutanensa suna bacci, amma annabi sallallahu alaihi wasallama yana ran gadi, yana zagaye a garin Madina, yana zagaye a ƙofar gidajen sahabbai. Shugaban ƙasa kenan ɗan gaske, da kansa yake zagayawa ran gadi. Yana cikin ran gadi ɗin nan sai ya wuce ta ƙofar gidan Abu Musa al-Ash'ari sallallahu alaihi wasallam. Yana hucewa sai ya ji Abu Musa yana raira karatun Qur'ani, yana qiyamul layli, yana qiyamul layli da daddare. Kaji bayan Allah kenan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya ji wannan, da Annabi ya dan saurara kurun, Annabi ya wuce. Da safe bayan Abu Musa al-Ash'ari ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Annabi ya bashi labari. Ya ce Abu Musa, ai ina ran gadi je ina zagaye na bi ta ƙofar gidanka, ai na ji kana rera karatun Alqur'ani. Kai ai kuwa sai Annabi ya yabe shi. Annabi ya ce masa, ai Abu Musa, Allah subhanahu wata'ala ya baka murya irin ta iyalan gidan Annabi Dawud, ma'ana mai zaƙin gaske. Annabi da kansa ya yabi muryar Abu Musa al-Ash'ari saboda mai zaƙin muryar Abu Musa. Ka kuwa in dai mutum ka duba ka ga iya Qur'ani irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka duba ka ga zaƙin murya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya zo ya me ya zo yake yaban Abu Musa al-Ash'ari. Ka kuwa Abu Musa al-Ash'ari lallai wanda ya kamata in ya yabi mutum a yadda da yaban shi ya yabe shi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka to yaji sai Abu Musa ya ce, ai ya Rasulullahi, da na san kana ƙofar gidana da na ƙara sautin muryar dan ta ƙara yi maka daɗi ka ƙara ji. Shi yasa malamai suka ce ya halatta in aka yabe ka kan wani abun alkhairi ka ce ai ko zan ƙara yi tunda dai an yabe, ma'ana ba laifi ba ne ba. To saboda haka Abu Musa al-Ash'ari yana ɗaya daga cikin sahabban da sun iya karatun Qur'ani kuma yana da zaƙin murya ƙwarai da gaske. Lalle ya kamata mu koyi karatun Qur'ani kuma ya zama cewa muna raira shi yadda idan wanda ke saurare yana ji yana sauraron mu, kada mutum ya gajiya da wuri. Ma'ana ana son duk wanda zai karanta Qur'ani ya karanta shi da kyau yadda ya kamata iya iyawarsa.
Wannan kenan. To wannan shine Abu Musa al-Ash'ari, shine ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tarar da shi yana me? Yana yin aswaki da ɗanyen aswaki. Kala, sai Abu Musa ya ce wa tarafis siwaki ala lisanihi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ƙarshen aswaki din akan me? Akan harshen sa. Domin kaga wannan ya tabbatar mana yadda ake yin aswaki, ba wai haƙori kawai ake gogewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanya ƙarshen aswakin sa, ma'ana inda yake riƙewa, in ya sa haka sai ya dinga goge kan harshen, domin harshe na tara datti, kuma so ake a tsarkake bakin daga warin datti, ko daga ce daga yawun bacci, ko kuma daga wani abu da aka ci wanda yake ya kamata a tsaftace haƙoran da harshen gabaki ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗora aswaki kan harshen sa, yana gogawa dan datti ya fita. Wa huwa yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya kasance yana cewa, wa huwa ya kasance yana me? Yana cewa o o, kamar ka annahu ya tahawwa, abin da Abu Musa yake fara, yana yin o o, wasiwaku fi fihi, aswakin na cikin bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gogewa, bayan yana gogewa Annabi yana yin kamar, ka san idan ka zira aswaki can cikin bakinka zaka ga kamar kana kakari, amma kada fa ka je ka cusa shi can ciki yanda zaka dinga kakarin amai, haka zo ka juyo amai, ba haka ake nufi ba. Ma'ana ka sa ka dan tuttura a cikin bakinka domin ƙarshen harshen ka shi ma akwai datti a wurin. An gane ko? Saboda haka to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, wa huwa yaqulu, ya kasance yana cewa, yana o o, wasiwaku fi fihi, aswakin na cikin bakinsa, in je Abu Musa tun da ya gan shi yana yi. An gane ko? Ka annahu, in baka gane ba sai Abu Musa ya ce ka annahu ya tahawwa'u, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi amai, ma'ana kamar zai amayo abin da ke cikinsa, ma'ana ba amma ba amai zai ba. To saboda haka wannan shine ƙarshen hadisi, hadisan da muka yi magana akan waɗanda muka karanta na baya kan maganan aswaki. An gane ko? Sannan kamar yadda muka faɗa a farko, shi aswaki mustahabi ne. In mutum yayi zai samu ƙarin lada kan wanke baki da yayi kurin babu aswaki. In bai ba, ba shi da laifi a cikin sallarsa, ba shi da laifi a cikin alwalarsa. Saboda haka yana da kyau mutum ya dinga tsarkake bakinsa wajen yin aswaki da sauransu. To wannan kenan. Abu na gaba, za mu karanta hadisai guda biyu. Hadisan da za mu karanta na farko, ku yi haƙuri, na san na ja lokaci da yawa. Babul masaha alal khuffaini, babun da ke magana akan shafa akan hufi. An ce hufi shine duk takalmin da ya wuce din duniya, ya wuce idan sau na kafa. An gane ko? Shi ake kira hufi. Takalmin da jami'an tsaro suke sakawa ana kiransa hufi. Takalmin da mahaya doki suke sakawa duk shi ma wannan hufi ne. Saboda haka to shi hufi shafa in an zo alwala, ya ake shafa a kansa kuma yaya abin yake kasancewa, gashi nan za mu ji daga makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, hadisin farko cikin wannan babi din, malai yake cewa an Mughirata ibn Shu'bata, an karbo daga Mughirata dan Shu'ba radiyallahu anhu qala, Allah ya kare yadda a gare shi, Mughira ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi safarin, ya ce na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin tafiya, inji Mughira. Yace fa ahwaitu li unzi'a khuffaihi, ya ce sai na duka dan ne me? Dan na cire wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama khufi. Ka duba biyayya irin ta sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yana yin alwala, zai alwala, amma takalmin kafar sama saboda biyayya sahabbai ba sa yadda Annabi ya cire da kansa sallallahu alaihi wasallam. Za su duka, ya ce na duka dan in cire masa, ma'ana baya son ya ga Annabi ya tsaya yana shan wahalan cire takalmi saboda biyayya. Wannan shine kaga san Annabi da gaske kenan. Saboda haka da ya duka zai cire, ya suka yi? Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da'ahuma, ƙyale ƙyale kakka cire, ma'ana ƙyale takalmin ba sai ka cire ba. Annabi ya ce kar wani ya ce wai Annabi ya gwale Huzaifa, a'a ba gwale shi ba, ya gwale Mugira kai. Annabi ba gwale shi ba, a'a akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa kada ka cire su, basu. Na'am, ga amsa din. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Mugira, sai ya ce masa fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, ya ce ai waɗannan takalman da ka gani huffin nan, ai na sa su ne su biyun duka akan tsarki, ma'ana sai da na yi alwala sannan na saka su. Kun gane? Domin shi huffi abin da ake, in ka san zaka sa takalmi irin wannan mai dan tsayi din, to abin da zaka yi lokacin da kake ka zo zaka sa, kafin ka sa sai ka daura alwala. Idan ka daura alwala kafin ka saka su, to in ka tashi kurin sai ka saka su. Ko alwalarka ta karye, to abin da zaka yi in ka zo daura wata sabuwar alwala din, ba sai ka cire su ba sannan kuma ka wanke kafa ka, a sai kai shafa. Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Annabi yayi shafa a kansu, akan takalma, kurin ka sa hannunka kurin ka shafa sama. Da ka sa hannu ka shafa saman su shikenan magana ta kare. Kar ba ƙasa ake shafa ba, domin kanka je ka ebo datti kuma a kafarka a hannunka kai. Kun gane aiko? Saboda haka sai in ka dan dangwalo ruwa da hannunka kawai sai ka shafi saman huffi din, saboda haka alwalarka tana nan daren dam. An gane ko? To wannan kenan. Bayan wannan sai hadisi na ƙarshe cikin wannan babi din, an Huzaifa ibn al-Yamani Radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda a gare su da shi da babansa Huzaifa kenan ibn al-Yaman. Wannan shine sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kebewa da shi su yi wata magana ta musamman, saboda me? Yana da riƙe sirri. Shi yasa to kai ma ka zama mai riƙe sirri, saboda yaɗa maganar da aka yi da kai ba daidai ba ne a musulunci. In kaga mutum zai gaya maka magana, kafin ya gaya maka kaga ya kalli hagu ya kalli dama, to yana nufin sirri ne, kar ka gaya wani. Amma idan ka zama wanda a majalisa idan wani ya waro ka cikin mutane ya baka labari na matsalar iyalansa, na matsalar matarsa, na matsalar 'ya'yansa, kai kuma daga ka dawo sai ka dinga yaɗawa cikin al'umma, to kai ka zama mai ledar biredi, baka da sirri. Kuma wannan musulunci ba a san haka. Abinda ake so, kaga akwai cin amana na kuɗi, akwai cin amanar magana, akwai cin amana na tsakanin mutum da iyalinsa, akwai cin amana na dukiya, na kaza na kaza. To idan mutum ya gaya maka magana, bayan ya gaya maka magana sai ka zo sai kake yaɗawa a cikin al'umma, to ka ci amanar maganar da aka gaya maka. To Huzaifa ibn Yaman ya ciri tuta wajen in Annabi yayi sirri da shi baya faɗa wa kowa yadda aka yi. An gane ko? Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya sanar da shi cikin sahabbansa da wane da wane da wane da wane dukkan munafukai ne, ba sa ƙaunar musulunci ya ci gaba, Huzaifa kadai ya kirawo ya ce, "Huzaifa, kaga wane da wane da wane, waɗannan munafukai ne, in iskan gari ne kurum, ba su da amfani." Saboda bai ba sa ƙaunar musulunci ya ci gaba. Annabi yana ba wa Huzaifa wannan labarin, sahabbai suka gane Annabi ya ba wa Huzaifa ibn Layman labarin cewa lallai a cikin waɗanda suka musulunta, waɗancan irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ashe akwai munafikai cikin su, munafikai ne. Saboda haka Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, zai samu Huzaifa ibn Layman ya ce masa, "Huzaifa, na ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka labarin sunayen munafikai a cikin sahabbansa, da ni a ciki?" Huzaifa ya ce a Huzaifa ya shiru, ya ƙi yadda ya ba wa Sayyidina Umar amsa. Sai da Sayyidina Umar ya takura Huzaifa, Huzaifa ya tabbatar cewa ran Sayyidina Umar ya ɓaci. Sayyidina Huzaifa sai ya ce, "To zan baka amsa, amma da ka kai ba zan ƙara gaya wani ba." Sai Huzaifa ya ce wa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce, "Baka cikin munafukai." Kaga tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Huzaifa ya tabbatar wa da Sayyidina Umar baya cikin munafukai masu yi wa addinin musulunci zagon ƙasa. Dan kai yau da yau da gobe da jibi ka zo ka zagi Sayyidina Umar, ka ce masa yana cikin munafukai, ka yi aikin banza, sunan ka faɗa a maho ba da amfani, faɗarka ba za ta yi amfani ba. Domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an masa stamfin cewa shi baya cikin munafukai kuma mutumin kirki ne, kamar yadda Huzaifa ya tabbatar masa. To wannan kenan, shine Huzaifa a taƙaice ibn al-Yaman. Kala yake cewa, kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na kasance ina tare da Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fabala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kama ruwa. An gane ko? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama ruwa, fatawadda, sai Annabi kuma ya sake ɗaura alwala, tunda kaga in har kana da alwala kuma ka kama ruwa ka zagaya, ai kaga dole zaka sake. To Annabi sai ya sake alwala, wa masaha halal khuffaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shafa akan kuffinsa. Ma'ana kaga an samu hadisai ƙwaya biyu, wancan na Mugira, wannan na Huzaifa, Huzaifa ibn al-Yaman. Ma'ana in ka kama ruwa kai bayan gida ko kai fitsari, saboda haka abinda za ka yi in ka zo sake alwala, in kana da huffi a kafarka za ka yi shafa a kai. Amma idan janaba ta kama mutum fa yana da huffi a kafarsa, sai ya cire yayi wankan janaba sannan ya mayar. Kun gane ko? Domin wannan yana da wato akwai maganganu dai da yawa akan abin da ya shafi shi kansa huffi din, amma saboda ba lokaci ya riga ya tafi, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kafin na rufe, akwai taron da gwamnoni suka yi akan maganar wutan nefan Najeriya. Shawarar da muke so mu ba gwamnoni shine su yi haƙuri. Abin da ya kamata gwamnoni su yi na arewa, ku manta da maganar Tinubu, ku manta da maganar gwamnatin Tinubu akan maganar wutan nefan Najeriya. Abin da ya kamata ku yi shine ku gwamnoni ku haɗa kai, ku yi karo-karo na kuɗin da ya kamata kowane gwamna ya bayar, ku samar wa arewa wutar gaske. Amma na rantse muku da Allah, in kun dogara da Tinubu, babu ran da arewa za ta samu wutan nefa. Taron naku da kuka yi zai zama taron shan shayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.